Duk inda aka kare addinin Allah, Allah fa yana kallon ka fa. Duk sa'an da ka kare addinin Allah, Allah yana kallon ka. Duk sa'an da kai shiririta da addinin Allah kuma Allah yana kallon ka. Ai ba lalle ne ba wanda zai iya fin ƙarfin Allah ya samu abin da yake so sai Allah ya ga dama. Eh, office kake, dan siyasa ne, dan kasuwa ne, ko menene, ‘ya'yan mutane sun zo, mata kaga wata za ta zo daga kauye ta zo fayil ɗinta sai ka ajiye ko menene, sai ka za ku wahal da su. Wallahi kanku kuke tara ma wahala. Ba yadda za a yi a yi rashin gaskiya ko a wahal da bayan Allah, a zalunci bayan Allah, kuma a samu biyan buƙata ko a cimma nasara ko a ji daɗin rayuwa. Wallahi ko bayan shekara nawa ne za ka ga aikin da ka yi ɗin nan. Kana menene aiki ne, fayil aiki take nema ko makaranta take nema, ka har hada mata abinta ta tafi, a ce a dawo gobe, ta shiga mota ta zo tana kamewa tun tana sa hijabi har ita ma ta cire. To kaga ka sabbaba barna kenan, wallahi ba za ka tsira ba, za ka fita lafiya ba, bukatanka ba za ta biya ba. Amma ganin to wannan ƴan mata ƴaƴanmu ne, kannenmu ne, to haka kawai sai mu bar suna wahala, ku gyara musu waje, ku yi layi nan, maza ku yi layi nan, duk mata su zo, kowa ya zo a yi musu, a yi mata, kowa ta kama hanya ta tafiya ta gobe za ta dawo. To ka kare addinin Allah, Allah zai kare ka kai ma. Ba haka ba ne ba? In ka kare addini, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. To yanzu sai da ya ce ima anzat ilayya min khairin faqir, duk waɗanda ke wajen ba su fahimci me yake nufi ba, sai Allah ya fahimtar da wannan 'yan mata biyu.